Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kana kallonta ka ga sabuwar amarya fil, sai dai abin mamaki ita da iyayenta sai faman cin uban gudu suke yi da sanyin asubar nan. Yayin da tana can baya kira take, "Inno ku tsaya," ba musu suka tsaya cak. Tsugunnawa dai tana mai da numfashi ta ce, "Inno, wai ina sauran kuɗin da na ɗibo ne, na ga ban gansu a hannunki ba." Inno cikin muryar wahala ta ce, "Tambayi baffanki don kin gani nan gwalagwalai ne kawai a hannuna." Matsawa kusa da baffanta ta ce, "Baffa, ina kuɗin da na baku wai?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Baffa ya ce, "Kin ga Binafa, ki bar maganar kuɗin nan ki zo mu gudu. Wallahi da zarar Alhaji ya farka ya ga aika-aikar da muka yi masa, sunanki sorry. Ki bar zancen kuɗin nan ki zo mu tafi aikin kwaso mana da yawa, tunda aƙalla akwai dukiyar da ta haura sama da miliyan 2 a hannunmu." Ƙugu Binafa ta riƙe ta ce, "Tab lallai Baffa, kuɗin fa da na manta da su aƙalla za su kai wajen miliyan 6. Dalar Amurka ce fa." A tare Baffa da Inno suka haɗa baki suka ce, "Miliyan 6?" Girgiza musu kai tai tana faɗin, "I mana, ga shi yanzu mun yi nisa kuma na san mai gadi ya dawo. In har na shiga to ba zan fito ba, ni na sani." Inno da Baffa matsawa suka yi kusa da ita. Ya ce, "Ɗiyar albarka, shin ba za ki iya haura katangar gidan ba ne?" Binafa ƙwalalo idanuwa ta ta ce, "Tabɗijan Baffa, wa ya faɗa maka irin katangar riga ce? Ka ga wasu wayoyi kuwa? Ran da fa Alhaji ya nuna min da ƙadangare ya hau maƙalewa ya kasa fitowa sai gawarsa. Yaushe zan hau na mutu ku cinye wannan kuɗin tab? Ai mu tafi kawai." Gaba ta yi ta bar sa wajen yayin da iyayenta suna tsaye sun kasa tafiya saboda yawan kuɗin da suka manta da su. Baffa ne ya ce, "Binafa, anshi sandar nan ki shiga ta gate ki kwaso kuɗin nan. Ni da nake so bana da ni za a yi aikin hajji, idan kika fito mai gadin ya ki barki ki kwaɗa masa sandar, ni na saka ki." Binafa ta ce, "A'a Baffa, kar fa wannan watan shine na tonon asirinmu. Kawai mu tafi tasha, wannan karan wani gari za mu nufa." Inno cewa ta haka za ki haƙura ki je ki kwaso kuɗin nan saboda garin da za mu nufa suna da tsadar rayuwa. Ke kanki kin san gida mai kyau mai tsada muke kama haya. Binafa turo baki gaba ta ce, "Ku je tasha ku jira ni ina zuwa." Ba musu suka tafi tare da yi mata fatan samun nasara. A unguwar da aka kai ta ta nufa unguwa ce ta keta raini. Wannan yana wane wannan. Gidaje ne tsararru na gani na faɗa, tuni ta nufi gidan. Gidan da ya fi kowane gida kyau a unguwar, tana zuwa ta fara knocking sai ga mai gadi ya zo ya buɗe. Sosai ya yi mamakin ganinta a waje. Haɗe fuska Binafa ta ce, "Za ka matsa ka bani hanya ko sai na bi ta kanka? Ka saki baki da hanci sai kallo na kake sai ka ce baka taɓa yin arba da farar mace ba." Ta faɗa tana bangaje shi ta wuce. Tsaki ya ja ya ce, "Ko ma menene ai Alhaji ne ya ja. Da girmansa zai je ya auro 'yar ƙaramar yarinya wacce bata wuce sa'ar autar 'yarsa ba, ya ce wai zai aura. Dan ya ganta Bafulatana, Allah ya sa ba ƙyale-ƙyale banza ba ce ya kwaso ba. Jibe ta sai ka ce ba jiya da daddare aka kawo ta ba. Saboda wauta irin tata har ta fice da asubar nan. Wa ya sani ma wasa ta je ta yi da yaran maƙota." Ya faɗa yana dariyar mugunta. Binafa duk da ta gama jin abin da ya ce, tuni ta kwashe da wata irin dariya, shiga ciki tai tana faɗin, "Ka ga, ka ma bani satar amsa. Wato ni ake ma kallon ƙaramar yarinya. Ba su san wayona ya wuce na babbar mace ba." Ciki ta kutsa kasancewar gidan ita kaɗai ce. Sauran matansa kuwa suna can ɗayan gidan shi. Tana shiga bedroom ɗin ta ga inda ta bar Alhaji sai sharar barci yake yi har da munshari. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya ta ce, "Su Alhaji kenan, wannan bacci haka? Ko da yake shi ne ya fi dacewa da kai a halin yanzu. In ban da abin namiji, yanzun da na zauna sai ya ce zai haƙe min ‘yar ƙaramata da ni. Da ya kashe ni," ta faɗa tana dariya. Kallonsa ta ƙara yi ta ce, "Wai, buhu kenan." Ganin ya yi motsi ya sa cikinta ƙullewa, tsoro da fargaba suka dirar mata. Ganin ya ci gaba da baccinsa ya sa ta tsallake sa ta ɗibo kuɗin. Har da.
Har za ta fita ta hango wayarsa saman bedside drawer ta ce, "Ha, wannan iPhone ɗin mai kama da kwakwa ba za ta wuce ni ba. Ya ma sunanta ake ce mata na manta." Zama ta yi dirshan ta cire masa SIM ɗinsa ta fito abinta hankali kwance. Tana zuwa wajen mai gadi ta ce, "Mai gadi, zo mu yi wasa." Ta faɗa tana turo baki gaba. Mai gadi ya ce, "So kike yau Alhaji ya kore ni kenan? Yaushe kika zo gidan da zaki ce in zo mu yi wasa sai ka ce wani sa'anki?" Murguɗa masa baki ta ta nufi hanyar waje ta ce, "Bari na kira yaran gidan can. Na ga gate ɗinsa a buɗe." Mai gadin ya ce, "Wai da sassafen nan ina za ki fita? To babu inda za ki." Kallon shi dai sai kuma ta zauna dirshan a ƙasa tana faman shure-shure tana ihu da kururuwa. Ta ce, "Wallahi idan sweet ɗina ya fito sai na saka ya kore ka." Mai gadi gintse dariyarsa ya ce, "Allah ya fito da sweet ɗin lafiya. Wai me a hannunki ne?" Tuni Binafa ta saka kuɗin a cikin cikinta ta ce, "Ina ruwanka, kayan wasana ne." Ta faɗa tana ƙara ɓoye kuɗin. Tashi ta yi ta kakkaɓe jikinta ta ce, "Alhaji kamar yana kiran ka fa." Ta ce, "Alhaji kamar yana kiran ka fa." Ai tuni ya ruɗe ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Ai tuni ya ruɗe ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Tana ganin ya shiga gidan ta zura a guje, waige-waige ta fara yi ganin anguwar tsit ba za ta samu abin hawa ba. Ya sa ta ƙara sauri sai da ta yi tafiya mai nisan gaske sannan ta samu taxi ta hau. Ta yi mishi kwatancen inda zai kai ta. Tana sauka a tashar iyayen da ta fara nema ba ta ci wahalar ganin su ba. Nan suka dugunzuma sai garin Kaduna. Suna zuwa suka sauka a Kawo nan suka tsaya suna tunanin inda za su nufa. Binafa ta gaji ƙwarai da gaske shi yasa ta samu waje ta ɗan zauna ta ce ma iyayenta, "Inno ku zo ga waje." Ba musu suka taho suka zauna kana kallon su za ka san kuɗin Allah ya isa ya zauna a jikinsu. Fes da su sun ƙara wasu mashahurin. Fes da su kamar wasu mashahuran masu kuɗi musamman Binafa da komai na jikinta mai tsadar gaske ne. Ga su tamkar ba 'yan ƙasar Najeriya ba saboda tsabagen kyau da hasken da suke da shi. Humaira tana zaune ta ga wata mota mai kyan gaske ta yi fakin. Taɓo mahaifiyarta ta ce, "Wow Inno, kalli wata mota can, ya kamata ni ma na riƙe mota saboda darajar mu ta ƙaru." Inno ta ce, "A siya miki mota ko mu yi kisan rai? Dududu shekarunki nawa Binta?" Da sauri ta katse ta ta ce, "Haba Inno, kasuwancin mu ai sai ya karye idan kina ce min Binta. Binafa ya fi daɗi, ya fi kankaro girma." Mahaifinta ne ya caraf ya ce, "Ai kana jin sunan Binafa, za ka tabbatar da sunan 'yan hutu ne." Bai ƙarasa ba Binafa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Baffa, yau akwai tashin hankali a gidan Alhaji Aminu. Ko ya za su ƙare da dangin ƙaryar da muka nemo kuma oho. Ga shi ba shi da tawakkali wallahi ga mugun son kuɗi sai ka ce ba attajiri ba." Inno murmushi ta ce, "Ni ma yau abin da nake tunani na tabbata yau sai sun yi kwanan sel." Taɓe baki Baffa ya ce, "Son kuɗinsu ne ya janyo musu haka, 50,000 ba wasa ba." Binafa ta ce, "Baffa, ai ba zan manta da gidan Profesa Sunusi ba. Wallahi saura ƙiris ya kama mu, Allah ne ya taimake mu. Shi da kwata-kwata miliyan 1.5 kawai muka samu a can. Ai shi ma shegen son kuɗi ne da shi." Inno jinjina kai ta ce, "Ai Sunusi na san har yau bibiyar mu yake yi. Bai san ba ma cikin garin Adamawa ba. Na san bai san cewar muka gama aika-aika a gari ba ma taɓa waiwayarsa ba." Baffa ya ce, "Ni na gaji da surutun nan. Kamata ya yi mu nemi gida tun wuri mu biya kuɗin haya mu zauna." Binafa ta ce, "Ai ko Baffa ba a garin Kaduna ba. Mu zo yau kuma mu sami gida a yau. Ai abin da za mu yi shi ne mu kama hotel kafin zuwa gobe. Na san za mu samu wanda zan tambaya. Kaga sai mu kama gida mai tsadan gaske a kuma unguwar masu kuɗi." Inno ta ce, "Ai dole in ba mu zauna cikin masu kuɗi ba ta yaya za mu samu mu wanki masu kuɗin?" Tashi suka yi suka nufi hotel don samun inda za su zauna kafin zuwa gobe. Wace ce Fatima Zara Binta wato Binafa? Binafa asalinsu 'yan ƙauyen Gombe ne da ke ƙaramar hukumar Kurfi. Garinsu ƙauye ne sosai saboda sai dai gabaki ɗaya ƙauyen Fulani ne. Iyayen Binafa sun kasance masu son kuɗin abin duniya.
Sun daɗe Allah bai ba su haihuwa ba, sai a kan Binafa Allah ya azurta su da ‘ya mace. Binafa yarinya ce kyakkyawar gaske wacce ta amsa mace. Yarinya ce mai farin jinin mutane tun daga kan maza har mata. Kasancewar halin Inno da Baffa ya zo ɗaya, suka ɗauki aniyar mayar da Binafa kadararsu. Tun tana 'yar shekara 8 samari suka yi ca a kanta. Hakan ya sa Inno da Baffa yanke shawarar mai da Binafa auren jari. Da zarar sun mata aure ba ta sati take fitowa, kuma kafin ta fito sai ta kwashe duk wani abin kuɗi da angon yake da shi. Ta gudo gida ta kawo wa iyayenta, su kuma su yi ta saka mata albarka. Kuɗi baya yanke musu tunda mutanen garin suka gane ta, suka yo ca a kan sai sun bar garin. Ganin za su illata su ya sa suka baro kowa nasu suka nufo cikin gari. Ganin samunsu ya fi na ƙauye sau dubu a cikin gari ya sa su ƙara shantakewa tare da ƙara zuga Binafa yadda za ta samo musu kuɗi. Kasancewar duk aure-auren da ta yi ba ta taɓa barin wani miji ya kusance ta ba, shi ya sa take samun abin da take so. Binafa tun tana shekara 10 ta yi aure, a tsakanin shekarun nan ta yi aure sama da guda bakwai. Tunda ta auri wani mai ɗan hannu da shuni suka wawuro kuɗi da yawa, ya sa iyayenta alƙawarin sun daina wahalar da kansu wajen aura wa ‘yarsu talaka. Shi ya sa sun gwammace su kama gida mai kyau mai tsada. Kasancewar Binafa Allah ya yi mata farin jini, tuni za ka ga alazawa suna taruwa a kanta da sun samu wanda kuɗi ya jiƙu a jikinsa, ta haka ne suka samu kuɗi mai yawan gaske. Dan idan suka bar garin da suka yi ba sa taɓa dawowa. Gidan Alhaji Aminu shine gida na huɗu na attajirin da suka kwashe mai kuɗi suka gudu. Shi ne suka tattaro garin Kaduna don ƙara wankar wani. Bari mu ga da wa kuma za su haɗu a garin Kaduna. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Binafa da iyayenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.